Abin da Dauda Kahutu Rarara ya yi, mu kwata-kwata ba ma goyon bayansa, kamar yadda wato El Mu'az ya faɗi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai aka ci gaba da maida ma Dauda Kahutu Rarara martani, inda tuni wato 'yan ƙungiyar Tatin Tatin suka nuna cewa ba sa goyon bayan abin da Dauda Kahutu Rarara ya gabatar, inda suke mai cewa ma hasali ma abin da Dauda Kahutu Rarara ya faɗi wato ra'ayin kansa ne, wato ba ra'ayin wato ƙungiyar Tatin Tatin ba. Tuni dai wannan ɓangaren ƙungiyar suka maida ma Dauda Kahutu Rarara, sai dai ana ganin cewa wato Dauda Kahutu Rarara shine shugaban ƙungiyar Tatin Tatin, kuma hasali shine president, wato shugabanta. So amma an yi mamakin yadda wato wasu daga cikin wato mabiyan wannan ƙungiya suka nuna cewa ba sa goyon bayan Dauda Kahutu Rarara akan wannan ƙorafi da wato yake yi akan shugaba Muhammadu Buhari. Tuni dai aka karaɗe wato shafukan sada zumunta na social media, inda ake magana cewa wato caccakar da wato Dauda Kahutu Rarara ya yi ma shugaba Muhammadu Buhari, samsam abin da ya mashi bai dace ba, idan aka yi duba da irin gudunmuwar da wato shugaba Muhammadu Buhari ya ba ɓangaren 'yan Kannywood, kamar yadda wato El Mu'az yake magana. El Mu'az dai ya ce bai kamata a ce Dauda Kahutu Rarara ya fito ya riƙa irin wa'innan kalamai ba, domin kuwa irin wa'innan kalamai da Dauda Kahutu Rarara ya yi samsam abubuwa ne wanda bai kamata a ce a matsayinsa na mawaƙi wanda ake ganin cewa ya samu alheri ba, a ce shi ne zai zo yana caccakar shugaba Muhammadu Buhari, kamar yadda wato El Mu'az yake magana, inda yake cewa ba ƙaramar karramawa ba ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi masu, domin kuwa lokacin da suka nuna suna son Film Village da sauran abubuwa, wato tuni shugaba Muhammadu Buhari ya yarda ya amince da wannan ɓangaren, wanda kuma sun tabbatar da cewa laifinsu ne, domin kuwa ba su bibiyi abin da ke faruwa musamman ba tun bayan da wato Abba Kyari ya rasu. Tuni dai ya kamata a ce sun bi irin waɗannan abubuwan, to amma kuma sai suka yi mashi riƙon sakainar kashi, wanda hakan ya ba da damar ba a san inda wannan ƙalubale ya tafi ba. Shi yasa yake magana akan cewa lallai maganar da Dauda Kahutu Rarara yake faɗi samsam abubuwa ne wanda bai kamata a ce yana magana a kansu ba. Tuni dai ake ganin cewa wannan kwakyara da Dauda Kahutu Rarara ya yi ta ja masa matsaloli da yawa, musamman ma a kafafen sada zumunta, inda ake ganin cewa Dauda Kahutu Rararan ba ƙaramin butulci ya yi ba, wanda wasu ke ganin cewa wato Dauda Kahutu Rarara bai kamata a ce yana irin wannan butulci ba, idan aka yi duba da irin yadda wato wasu daga ciki wato suka so su samu dama ma makamanciyar irin ta Dauda Kahutu Rarara, sai dai daga ɓangaren su babu wanda ya samu irin wannan dama. Shi yasa wasu ke ganin cewa abubuwan da Dauda Kahutu Rarara yake gabatarwa, musamman ma na caccaka shugaba Muhammadu Buhari, abubuwa ne wanda bai kamata a ce a matsayin shi na mawaƙin ya yi ba, domin duba da irin yadda shugaba Muhammadu Buhari ya rungume su hannu biyu-biyu. Tuni dai El Mu'az ke magana cewa ba su taɓa zuwa Villa ko kuma suka je aka karrama su ba tun bayan sai da shugaba Muhammadu Buhari ya samu nasarar lashe zaɓe, sannan ma har suke da damar da za su iya shiga irin wannan ɓangarorin. Shi yasa yake ganin cewa maganar da Dauda Kahutu Rarara ya faɗi abu ne wanda bai kamata ma a ce a bakinsa aka ji ba, saboda haka su sun san cewa gudunmuwar da suka ba da ba su kaɗai ba ne suka ba da irin wannan gudunmuwa, akwai mutane da dama waɗanda suka ba da gudunmuwa, musamman ma daga ɓangaren malamai da sauran kuma wato ɓangarori na 'yan siyasa, wanda yake ganin cewa ba wai ƙungiya ko kuma ɓangaren waƙoƙi ne kaɗai aka ba shugaba Muhammadu Buhari ba. Ana ganin cewa wato gudunmuwoyi akwai ƙungiyoyi da suka ba shi gudunmuwa, sannan akwai malamai da suka ba shi gudunmuwa. Shi yasa El Mu'az ke ganin cewa kalaman da Dauda Kahutu Rarara ya faɗi samsam abubuwa ne wanda bai kamata a matsayin shi na mawaƙin ya faɗe su ba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a wannan tasha tamu mai albarka.